A yau kuma muna tare da Honorary Advisor ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, kuma ɗaya daga cikin mambobin kwamitin sha'anin tsaro a jihar Zamfara, kuma shugaban ƙungiyar nan ta 'yan kishin ƙasa masu ƙoƙarin samar da zaman lafiya a faɗin ƙasa Najeriya, majidaɗin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, His Excellency Alhaji Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, ya sake dawowa domin tattauna akan abubuwan da suka shafi jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Ranka ya muna maka sallama na ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
A zuwa yanzu, ranka ya daɗe, za mu fara akan sha'anin tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara. Waɗanne irin nasarori ne ake ci gaba da samu a faɗin jihar Zamfara, musamman akan sha'anin tsaro?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina so in da wannan kafa ta watsa labarai yi ma dukkan al'ummar jihar Zamfara da musulmi na duniya baki ɗaya barka da shan ruwa na azumi na rana ta 16, shekara ta 1443 bayan hijira. A nasarorin da aka samu kan matsalolin tsaro, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Domin yankin da aka yi samun matsaloli na tsaro shine yanki na ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, ƙaramar hukumar mulki ta Maru, ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da kuma a Birnin Magaji da ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. A cikin jihar Zamfara su da higher profile security cases ko issues, domin abin kashi-kashi ne. Wani yana da nauyi matsalolin, wasu kuma suna matsakaita, wasu kuma a na ƙarshe matsalolin ba su da yawa. Alhamdulillahi, ƙasar Ɗan Sadau, wanda cikin Maru Local Government take, yanzu tun watan Satumba shekara ta 2021 zuwa wa yau April 2022, babu wani rahoto ko rahotanni ƙasar Ɗan Sadau na cewa ko an ɗauki mutum, ko an kashe mutum, ko an nemi kuɗin fansa, ko kuma an zo an ƙona gari, ko an koro mutane a matsayin 'yan gudun hijira. Wanda a tarihin Zamfara kusan wannan ta'addancin sata shanu, kidnapping, ƙone garuruwa, kashe mutane, satan mutane, biyan kuɗin fansa, duka a ƙasar Ɗan Sadau a farkon wannan matsaloli. Yau cikin iya Allah, da watan Satumba zuwa yanzu kusan wata 9 ko wata 8, babu wani matsaloli wanda suka taso makamantan wayannan abu na aikin ta'addanci ko korar shanu. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Idan ka zo ga yankin wani Shinkafi, kusan wata 4 yanzu babu wani takamaiman report da aka samu tun da aka shiga fadama ta Birnin Yero da kuma wani gari da ake ce ma Ƙayaye, aka yi ɗauki ba daɗi da ɓarayin nan da jami'an tsaro. To har yanzu da kuma tun da aka ce an buɗe kara ta Shinkafi, ana kasuwanci, ana shiga, ana fita, To duk wani wanda ka sani Bafulatani ya kama kanshi kuma mutane suka duƙufa ga addu'a. To tabbata maka noman rani da aka yi wata 4 zuwa yanzu, shekara 10 da suka gabata ba a taɓa yin noman rani ƙasar Shinkafi da kewaye ba kamar wannan lokaci. Tun 2012 zuwa yau ba a taɓa noma ba da arziki da aka samu noman kankana da albasa da su tarugu da ata da sauran kayayyakin noman rani kamar wannan lokaci. Ko 11 dare ko 12n dare ko yaushe kake son zuwa Shinkafi, in kana son kana tafiya ka dawo lami lafiya. Saɓanin da, da ƙarfe 4 ta yi hanyar Shinkafi ta rufe. Idan aka ce ka tafi Shinkafi, to gara ka tafi Maiduguri ko Yobe wata 4 da suka gabata. Amma cikin iyawar Allah yanzu an samu zama lafiya kuma arziki ya fara wadata tsakankanin mutane. First Bank da sun kai kusan shekara guda ba su operation a Shinkafi. Yanzu First Bank tun da aka ɗauke network ɗin nan, August ne ko? August ne nake gani. To tun da aka ɗauke network kusan wata 10 ko wata 9, First Bank suka kwashe nasu da nasu suka bar Shinkafi da su da ma'aikatansu. A bisa ga ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi na magana da su 'yan First Bank, shugabanninsu, ya tabbatar masu da an samu zaman lafiya, da shi kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da niyya duka mun sa baki aka dawo da bankin nan ya ci gaba da kasuwancin shi a Shinkafi. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne wanda ya kamata mutane su sani irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yake. A ƙasar Zurmi, Birnin Magaji, har yanzu kowa ya sani Birnin Magaji da Zurmi suna cikin inda matsalar tsaro ta yi katutu. An hana mutane zama lafiya cikin garin Birnin Magaji, an hana mutane zama lafiya cikin garin Zurmi, amma cikin iyawar Allah an samu zama lafiya. Ɓangaren Ƙauran Namoda, inda an kai samun matsala shine wajejen Saka Jiki da Kurya da kuma Dogon Kaɗe. To su ma cikin iyawar Allah wannan wajejen gwargwado yanzu an samu lafiya, babu wani reported case na banditry ko na kore mutane su bar gidajensu. In ka zo ƙasar Maradun, ita ma tana cikin ƙananan hukumomi wanda matsalar tsaro ta yi katutu. Kullum za ka ji an kashe mutane Gama Giwa, Damaga, a wajejen Ƙaya, wajejen Faru, Gidan Goga da Gidan Dawa da Magamin Diddi da sauran wurare da dama cikin ƙasar Maradun. Amma cikin iyawar Allah yanzu a Kacalla Halilu ya bar ƙasar Sububu gaba ɗaya, duk wani babban ɗan ta'adda da ba'an ruwa da Sububu ba su wajen. Ƙasar Bakura, dajin da an kai samun matsala, shi ma an samu nasara wajejen Damri da inda aka iyaka da Raɓa duka da wajejen nan bayan Gamji, bayan wannan makarantar nan College of Agric, duka wannan dabobin sun zama tarihi. Idan ka zo a ƙasar Bungudu, an samu ta reported cases wanda ya yi sanadiyar mutuwar uban ƙasar Gada. Ga halin yanzu wayannan matsalolin wajejen Kekun Waje, Katsinan Laka da wasu wurare da dama na ƙasar Bungudu an samu zaman lafiya. Cikin garin Maru za a koyaushe ana hitinar su, Kanoma da sauransu. To duka wannan wurare an samu zaman lafiya. Idan ka zo ƙasar Tsafe, ita ma ana samun matsaloli here and there.
Za ga sun zo sun kashe mutum biyu, mutum uku, ko sun ɗauki mutum biyu, mutum huɗu, mutum uku, mutum biyar. To cikin iyawar Allah an zo an ɗauki 'yan makaranta na College of Health Technology Tsafe, cikin awa 24 aka sako su ba tare da an biya ko sisi ba. Saɓanin da wanda za a zo a ta taƙaddama da su a ce sai an ba su kaza, sai an ba su kaza, sai an ba su kaza. To a taƙaice shine wayannan nasarori da mai daraja gwamnan jihar Zamfara aka samu, Dr. Bello Matawallen Maradun, cikin wannan lokaci. Idan ka dubi ƙasar Gumi da Bukkuyum, ana ta samun matsaloli su ma a can. To jami'an tsaro sun samu nasarori da dama akan wayannan 'yan ta'adda. Ba da daɗewa ba an tarwatsa dabbobin nan nasu, kuma zaman lafiya ya fara dawowa a wannan ƙasar ta Gumi, Bukkuyum da wani ɓangaren Anka. Ina mai tabbata muku da cewa ko satin can an samu rahotanni na sirri, 'yan ta'adda suna mitin a cikin ƙasar Anka da Bukkuyum. Jami'an tsaro suka kai masu samame, an kashe 'yan ta'adda sun yi sama 100 da wani abu. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Duk sanda aka kai masu hari, aka samu aka kashe wasu daga cikinsu, an rage baƙin iri. Haka ne ko ba haka ba? To wannan cikin nasarorin da gwamnati aka samu. Cikin nasarorin da mai girma gwamna ya samu, an sai motoci aka ba jami'an tsaro. Kowanne jami'an tsaro, hatta da vigilante, zarota, immigration service, 'yan sanda, sojojin ƙasa da na sama, Hisbah Commission duka da correctional services, shine gidan yari, da civil defense, duka dai jami'an tsaro da muke da su a faɗin jihar Zamfara, babu jami'an tsaron da ba a ba wannan motoci ba. To shine nake mamaki ma wasu yara suna cewa an sai motoci an ba sarakuna. Mene illar a ba iyayenmu, shugabanninmu, shugabannin talakawa, sarakuna motoci? Me illarsu? Wasu gwamnatoci da suka gabata sun ba su. Yarima ya ba su, Mamuda ya ba su. Gwamnati da ta gabata kamin wagga gwamnati ba ta ba sarakuna motoci ba. Ba uban ƙasar da duka da aka gama gwamnati shekara 8, gwamnati da ta gabata wanda aka ba ko keke. Mene illar ba uwayen ƙasa shugabanninmu motoci da alƙalai? Idan baka ba sarki mota ba, son ka kai sarkin garinku ko hakimin garinku ko uban ƙasar garinku ya zo ya hau kabu-kabu, mai wani ya zo ya buge shi ƙafa ta cire. Nawa za a kashe wurin ɗora shi kamin ya samu lafiya? Mene illa ciki? Har da wani zai ɗauka shi a matsayin wani abin da zai ɗora zagin sarakuna iyayenmu. Sarkin Kwatarkwashi ya yi shekara 90, sarkin Shinka ya yi shekara 82, akwai uban ƙasar Gidan Goga ya yi shekara 90. Yaro jikan jika jikoroma ta taɓa kunne ya zo yana ɓacin wayannan dattijai. Wannan ba tarbiyya ba ce, wannan ba musulunci ba ne, wannan al'adar mu ta Hausa ba ta ce, ba ta yarda da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi mani ɗa'a, ku yi ma shugabanni ɗa'a. Duk wanda ya ma shugaba ɗa'a, ya ce ya yi man ɗa'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne ingantacce cikin Buhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi ma shugaba ɗa'a ko da azzalumi ne yana aiki muku dukiyoyinku. Sannan ku yi ma shugaba ɗa'a ko da shugaba bawa ne kuma wada an ka sa ya shugabance ku kuma baƙi.
Wannan hadisai ne ingantattu na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me ne matsalar ba sarakuna mota da za a dinga zagin gwamna, ana zagin sarakuna ce an kwashe kuɗin al'umma an sai musu motocin hawa, wanda gwamnatin ta gabata ba ta ba su ba? Shi kai ne karan kai ne, shi kai ne gwamnan, shi karan kai ne ɗai da iyalan shi da masoyan shi da ka ta kyautar motoci. Kusan mota ta miliyan 2,800 ya saya ya hau. Sannan ya sai motoci 5,500 da wani abu, amma da ya handing over mota 560 da wani abu ya kawai handing over, saura sun bi iska, ba a san da suke ba. Duk wannan mutane suna bacci ne ko sun suma ne ko sun mutu sun dawo ne sanda abu ya faru? Wannan ba tarbiyya ce ta musulunci ba. Wannan ya saba ma musulunci, wannan ya saba ma al'adarmu ta ƙasar Hausa. Idan ka zo bayani na abin nan, tsari na wasu garuruwa yanzu kamar wajejen Mada, Ajja, Wanika, duk yawancin abin nan mutane da ke gudun hijira sun koma gidajensu. Wannan nasarori ne wannan gwamnati ta samu. Ko kan shi kan wannan motocin ma ai nasarori ne na ɓangaren tsaro. Shi zai taimaka ma idan sarki wani abu ya taso, huf guda ya je ya kawo rahoto ga abin da ka faruwa, ga abin da ka faruwa, ga abin da ke faruwa. So haka ba wani illa ba ne. Kamar yadda na sha faɗa, ni nan Allah ya hore mani ina iya sayan motoci in ba sarakunan ƙasarmu, domin na san irin gudunmuwar da suke ba mu kan magance matsalar tsaro a faɗin Shinkafi Local Government. Kuma bisa ga wannan haɗin kai da muke da suwa, shi yasa aka ƙara samun dawwammamen zaman lafiya. Kowa ya sani ƙasar Shinkafi Local Government nan ne kasuwar gumin ɗan ta'addan nan yake, wanda aka ce ma Kacalla Bello Turji. Amma yau yadda ka san gaba ɗai Allah bai halicce shi ba, kowa ya bacci suna ne cikin Najeriya, sai dai in ka je ka isko shi inda yake, a dajin da yake. Shi ne dai irin nasarorin da aka samu a wanda mai girma gwamna ina ƙara kira ga duka al'umma na jihar Zamfara da malumanmu a ci gaba da addu'a, a ji tsoron Allah, a ta istighfari. Allah ya ƙara kawo mana a dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara. Ina ƙara jawo hankalin mutanen su sani matsalar tsaro ba matsalar Matawalle ɗaya ba ce. Matsalar tsaro ba Zamfara ɗaya da matsalar tsaro ba. Matsalar tsaro ta zama ruwan dare game duniya. Arewa maso gabas kowa ya san matsalolin da suke fama da su na Boko Haram, matsalolin ISWAP, matsalolin kidnapping, har da matsalolin banditry. In ka zo arewa ta tsakiya, Benue tana da matsalar bandit, tana da matsalar irin faɗa na ƙabilanci, suna da matsalar 'yan fashi da makami, suna da matsala abin nan faɗa na manoma da makiyaya ƙasar Benue. In ka je ƙasar Nasarawa, suna da matsala ta ƙabilanci, suna da matsala ta matsafa, suna da matsala ta 'yan cult, suna da matsala ta bandit, suna da matsala ta fashi da makami. In ka zo Plateau, uwa uba, ga matsalar addini, ga matsalar ƙabilanci, ga matsalar banditry. Ko shekaran jiya mutum 100 an kai ma jana'iza a ƙasar Plateau. Taraba haka nan, Benue mutum 25 aka yanka. In ka je arewa maso yamma, matsalolin Kaduna gaba ɗaya sun dame Zamfara sun shanye. A ƙasar Kaduna nan ne an ka kawo hari na jirgin ƙasa, wanda ga tarihi na duniya ba a taɓa yin ta'addanci da wanda an kai Najeriya ba. A sa ma jirgin ƙasa bom, bayan ya tsaya a shigo ciki ana halbin mutane. Bayan an halbe mutane, an kashe wasu, an yi wasu rauni, An yi kidnapping ɗin wasu, an sace su, an tafi da su. Ana jiran a biya kuɗin fansa mutum 162. Amma cikin iya Allah akwai ɗan uwanmu nan Malam Ibrahim Wakkala wanda yana cikin wannan jirgi. Allah bai nuhi ya mutu ba, Allah bai nuhi aka tafi da shi ba, amma a yi mashi rauni ga kafa. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. To saboda haka mutane su sani wannan matsalar tsaro dai na sha faɗi, na sha faɗa, ga da ce ga gwamna Bello Matawalle. Ba shi ya ƙirƙiro ta ba, yana iya kai ne yana tuƙa ana walwalewa. Sannan ga masifofi na ƙin Allah, shirka da ake yi, da luwaɗi, da zinace-zinace, da bashi da ruwa, da kashe yaran muminai, ana cire masu makogaro, ana cin hanjinsu, ana cin gaba gare su, ana sai da sauran sassan jikinsu, ana tsafi da suwa, ana jefa Alkur'ani a shadda. Ya za a yi ga zubar da jini, ga fyaɗe, ya za a yi Allah ya ƙin fushi da muwa? Idan ka je ka dubi ƙissa Annabi Lut alayhi salam, me ya faru ga mutanen shi? Me ya faru ga mutanen Annabi Adam? Me ya faru ga mutanen Annabi Nuhu lokacin da Allah ya saukar da su ya naɗa su matsayin manzanni? Saboda haka idan muna zuwa mu rungumi gaskiya, mu rungumi gaskiya, matsalar tsaro ba matsalar Matawalle ba ce, matsalar ɗan PDP ce, matsalar ɗan APC ce, matsalar ɗan APGA ce, matsalar ɗan NRM ce, matsalar kowane ɗan jam'iyya ce, jam'iyyoyin ga 18. Matsalar tsaro matsalar Kiristan ce, matsalar Musulmi ce, matsalar malam ce, matsalar jahili ce, matsalar basarake ce ko matsalar talaka ce. Domin idan bandit ya zo bai iya bambanta ɗan PDP, APC, NRM, APGA, duk wanda ya kama ya zama nama. Idan ya zo kuma bai bambance malami, bai bambance Kiristan, bai bambance Musulmi. Duk wanda ya gani bisa hanya ko cikin gida ko ƙauye ko ina, ɗauka shi kai kawai, ko ya kashe ka ko ya yi garkuwa da kaiya. Saboda haka 'yan siyasanmu na jihar Zamfara da suka yi tunga Abuja da Kaduna suna bankotar bala'i kan matsalar tsaro, su zo mu haɗa kai a kawo ƙarshen matsalar tsaro, a kawo ƙarshen talauci, a kawo ƙarshen taɓarɓare noma da kiwo, a kawo ƙarshen taɓarɓare ilimi, a bunƙasa arzikin al'umma, a sa matasa aiki, a yaƙi talauci da fatara. Ba wai ka koma gehe ba kana tunanin ya za a yi a ce an kashe mutum, Musa yara 'yan ƙanana da san ciwon kansu ba, a kashe mutum ɗaya ka rubuta ce an kashe mutum 100 ko mutum 10. Wannan bai dace ba. Ba mu da wani jiha ko wata makoma ko wani ƙauye ko wasu garuruwa namu wanda ya wuce jihar Zamfara. Ko dai ka zo jana'iza ko ka zo gaisuwa in an yi rasuwa. Gidaje za a yi, ana gina ma jihar Zamfara gida cikin kuma Zamfara kuma cikin headquarter ta Gusau. Kaga ita wannan biliyan 1 da an ka ce ana ƙara ta Zamfara, to ina son ka kai ta? So ina son in ja hankalinsu, ya za a yi wa'annan gidaje da ko iyaka su ƙololuwa four bedroom ne a ce sun kai 1 biliyan? In shi mai faɗa bai da hankali, ai mai saurari yana da hankali. Na mamakin shi wannan ɗan takarar PDP wanda yake ma'aikaci, tsohon ma'aikacin gwamnati ne kamin ya ritaya, a ce ya zo yana wannan blunder da sunan siyasa. Ya ce an gina gidajen nan naira miliyan 19,000, 19 biliyan. Yana magana face kamar wanda bai san aikin gwamnati ba, ko kuma wanda bai san kuɗi ba, ko kuma wanda bai san gini ba. Wannan abun mamaki ne. Kada mutane su amfani da siyasa a matsayin wata hanya wadda za su ɗora yin ƙarya su yi ƙage don a so shi.
Shi wannan ma ɗan siyasa, sabon ɗan siyasa ne wanda da dai ya natsu, tun da ma'aikacin gwamnati ne, ya zo ya koyi siyasar nan kamin ya shige ta. Amma ya zo yana biye makaryatan banza wanda ya sani ko Abuja wannan gidajen guda 19 da ko 18, 19 da ya ci shi, ya san ko Abuja ba da za a yi e open abun kai da Allah fita da ita da Allah je gidaje haka nan ba. Kaga magana ce ta banza, magana ce ta kage, ta ƙaryar banza. Sannan idan yana ina, ba ɗan jihar Zamfara ba ne, yana ina tsohon gwamnati ta gabata ta cire naira miliyan 7,000 da sunan za su gina sabon government house? Ba a gina ba, kuma yanzu ba a san da kuɗin suke ba. Naira miliyan 7,000, 7 biliyan. Yana ina aka zara kuɗi aka ce za a gina airport, aka je aka yi dodon bango da motoci, katafila da tifofi da doza, aka zo da mahaifin da surukin shi tsohon gwamna ya rasu, Alhaji Umaru Shinkafi, don wulakanci da renin wayo, abin da gaba ɗaya bai existing ba, babu shi a duniya, ya je ya rubuta Umaru Aliyu Shinkafi Marafan Sokoto International Cargo Airport. Wannan wulakanci ne. Idan kana son karrama mutum ya mutu, babban mutum mai suna irin Umaru Shinkafi, abin da existing structure, abin da akwai shi ake sa sunan mamaci, ba abin da babu ba. Bature ne ya ce you cannot build something on nothing. Ba za ka zo ka gina abu ba bisa abin da babu shi ba. Kaga sabo koyo shi muna godiya ga gwamnan jihar Sokoto da irin karamcin da ya mana mu 'yan Shinkafi, mu ɗiya na abotan ake ce mashi abokani na Umaru Shinkafi. Mahaifina aboki ga Umaru Shinkafi, sun tashi tare. Mu gare mu da kuma zaman mu 'yan Shinkafi, zaman mu ɗayan Umaru Shinkafi, ɗayan abokanin shi, abun wulaƙanci ne, abun kunya ne, abun watsa mana ƙasa ne ga fuska a ce wai an sa ma Umaru Shinkafi Cargo International Airport, yana surukin shi, ba tare da akwai an gina filin jirgin sama ɗin nan ba. Amma har gobe, duk da yake bambancin siyasa da muke da Aminu Waziri Tambuwal, ina jinjina mashi, ina mutunta shi bisa ga mutunci da karamcin da ya mana 'yan Shinkafi, na mai da Sokoto State Polytechnic zuwa Umaru Aliyu Shinkafi Polytechnic Sokoto. Wannan ya mutunta mu. Wannan makarantar ta yi ƙarfin shekara 40. To kaga haka ake mutunta mutane, ba abin da babu shi ba ka je ka ce ka ƙirƙiro shi. Shehu Shagari College of Education da take Sokoto, amma kamar ita Shehu Shagari College of Education. Haka ake mutunta mutum, haka aka karrama mutum, amma ba wai abin da babu ba. Ahmadu Bello Zaria, Tafawa Balewa duka University, ga sunan dai, Nnamdi Azikiwe University, Abiola Stadium, abin da babu don kawai a rena mana wayo, an mai da mu gajoji yan Zamfara, an mai da mu ƙauyawa, a je a sa sunan airport da babu. Haka wannan renin wayo ne. To saboda haka ina kira ga wannan sabon ɗan siyasa, ɗan takarar gwamna a ƙarshen jam'iyyar PDP, ya zo ya samu malaman siyasa su koya masu siyasa. Tsohon ma'aikacin gwamnati ne, bai yi shekara dududu kololuwa, dududu ya ƙura maleji, bai shekara 5 da barin aikin gwamnati ba. To ina shi ina hayaci ya shiga siyasa har ya iya ta, har an koya mai sharri da ƙage da ƙazahi. Wannan shirmen banza ne. Ya natsu ya koyi siyasa ta gaskiya, ba ta ƙage ba, ba ta cin amana ba, ba ta munafunci ba, ba ta yaudara ba, ba ta hassada ba, ba ta ƙazafi ba.
Wannan ko mahaukaci wanda bai san abin da aka ce ma naira ba, an ga cewa an gina, ya zo ya faɗi cewa an gina wannan gidaje naira biliyan 1, sai ka ce lalle lalle wani ka tabbata mahaukaci, ballantana mai hankali. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma sannan government house, duk government house da ka sani a Najeriya, government house na jihar Zamfara lokacin gwamnatin ta gabata shi aka ce ma ɗan baya, domin an yi manyan baƙi sun zo nan government house na Zamfara. Amadu Ali, tsohon national chairman na PDP, yake gaya mai ya zo nan ya je courtesy call ma gwamna, sun zo campaign na Jonathan. Musulmi ne, ko da ya shiga makewayi sai da ya tsari yana son ya tsarki a wala, babu ruwa, dole da toilet paper ya goge tsari ya hito. Lokacin da gwamnatin ta gabata da kuma ga gwamnatin ta yi taking over, ana bin government house bashi na wuta. Kaduna Electricity Distribution Company suna bin jihar Zamfara ko kuma gwamnatin jihar Zamfara, nan government house ɗai babu wuta, an yanke ta miliyan 200, gwamnan ya ƙi biya. Miliyan 200 ya ƙi biya. Ka gane, babu inda gwamna ko ma'aikatan government house za su je za su yi aiki cikin walwala, cikin jin daɗi. Inda ake ce ma chamber ɗin nan, inda ake taro, ya mace yake, duka toilet ɗin ba wanda ka iya shiga kai fitsari. Masallaci ma wannan na farko ba ka iya sallah ciki, amma cikin 'yan Allah da an gyaggyara wuraren nan. Wai kuma har wani yanzu yana suka cewa to haka zai kaso in ya zama gwamna, in ya zo ya zama gwamna bai da inda shi kai ne zai zo ya zanna aiki, yana zanna bera na koro shi ko mace zai na koro cikin office. Wannan shirme ne, tunda an ce akwai wani commissioner of finance da an kai wanda bera ya koro shi hana ya zama ya zana shi aiki cikin office ɗin shi. Haka wannan is terrible.
His Excellency, baya ga ayyukan ci gaba da kuma nasarori da aka samu a ɓangaren sha'anin tsaro, za mu karkata mu koma ɓangaren siyasa. Mun san haka za ta faru bayan kammala convention da aka yi na jam'iyyar APC na ƙasa. Akwai waɗanda abubuwan ba su masu daɗi ba, musamman ma a wannan jiha tamu ta Zamfara, musamman tsohon gwamna da dukkanin makarabansa. To sai ga shi yau an waye gari a kafafen yaɗa labarai suna ta ɗauko bayanai cewa shi da kansa da dukkanin makarabansa sun bar jam'iyyar APC sun koma jam'iyyar PDP. Har ma shugaban jam'iyyar PDP ya yi bayani akan dawowarsu. A matsayinku na jigajigan jam'iyyar APC ko masu ba da shawara ga mai daraja gwamna, ya za ku kalli wannan al'amari nasu?
A na daidai, abinda zan fara cewa, Allah raka taki gona, kuma Allah raka malam masallaci. Duk wannan abu da suke yi da sun koma PDP, wallahi tallahi, ga wanda ya san siyasa da wanda ya san me ake ce mafaɗan cikin gida na siyasa, to alheri ne gare mu. Alheri ne don babu masifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka saukan mashi da annabta, ya hijira daga Makka zuwa Madina, babu abin da ya wahalar da shirin munafukai. Aya an sauka kan munafukai. To saboda haka komawarsu can PDP squarely, kaga mun san cewa za mu faɗa da su na adawa ta gaskiya da gaskiya. Idan da mutum kana tunanin za ka buga mashi hama, Misali, ka fasa mai kai. To yanzu in mun ka tashi guduma, guduma ɗin nan ita za mu buga mutum kai ne ya wace. In za ka buga mutum hama irin ta kafinta ya karaman nan, za ka ga tausayin shi, matsayin kilan ɗan uwanka ne ko abokinka ne ko ɗan gidanku ne. To shi kenan, mutum ba yanzu ba wannan zumuncin, shi kenan sai ka raga mashi, ba magana raguwa. Squarely, wasu karin magana suke cewa abin nan, domin sama ɗin shine shugaban ƙasa, da tsakiya gwamna, ƙasa kansilola da gwamna da chamoma da 'yan majalisa, duk ƙasa ne. Muna da sanatota, muna da rep, ba su da ko guda cikin jihar ka. In G32 za su zo, su da suka kawo PDP, su Solomola, su Marge Abubakar Rimi, su Lawal Kaita, su Gemade, ka gane ko, su Nnia Nwodo, su Atiku Abubakar, duka wanda ka sani G32 ake ce masu. In su za su zo jihar Zamfara su shige cikin lemar su PDP, we are ready for them, mu shirya musu. Sannan su sani gada wanda taɓa me ake ce ma federal might, because we are not going to leave any stone unturned to face the square. In mutum yana tunanin ya zo nan ya yi mana tsura, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba, bakin wuta ba wajen wasan yaro ba ne. Saboda haka su sani gwamna yana da field marshals general, yana da field commanders, yana da unit commanders, yana da sector commanders wayanda mun shirya, we are ready for them. Babu wani magana sauƙi. Za mu yi apply ɗin wasu philosophies na wasu authors. 48 Laws of Power ya ce, if you want to fight your enemy, crush him totally, cikin 48 Laws of Power. Saboda haka maganar sauƙi babu ta. Ni na san abin da aka ce ma internal party crisis ya fi komi muni, ya fi komi matsala da nakasa jama'iyya. Internal party crisis shi ya sanadiyar APC ta rasa kujerun ta 2019. Internal party crisis shi ya sanadiyar PDP ta rasa kujerar ta Imo. Internal party crisis shi ya sa wasu kujeri aka rasa su Ogun, Rivers da Sokoto da wasu wurare. Yau cikin ya Allah sun hita, ba mu da wasu 'yan adawa, 'yan tarmane da za su cije mu ko munafukai. Saboda haka we are ready for them. A cikin jihar Zamfara ya zo ya truncating power na gwamna ba, wannan is clear. Constitutionally, kundin tsarin mulki na Najeriya shi ya ba gwamna dama ya kare lahiyar mutane da dukiyoyinsu. Saboda haka tunanin wani ya zo ya tada hankali cikin jihar Zamfara, kuma ina kira gare su, dokar zaɓe ta shekara ta 2022 da aka yi kuskure ba ta ja kunnon duk wani mai nema a tsaye shi takara ko ɗan takara, kada ya wanda kowane irin makami ko 'yan bangar siyasa da su ɗauki makami wurin yaƙin neman zaɓe. Mun sani 'yan sa kai wayanda wacce tsohon gwamnati ta ɗauka aiki, wannan tsohon gwamnati ta zo ta dakatar da sa kai, to suna nan da makamansu, ba su dawo da gwamnati su ba, kuma suna sare da 'yan tsohon gwamnati. Ke ko dangon ko jarin bindiga ko adda ko wuka, idan PDP ta ce za su zo su yi taro suka fito da waɗannan, su sani sai dai mutum wuce da shi gidan yari, babu ƙaƙƙarci. Kuma duk sadda za su yi taro, za mu sa jami'an tsaro su toshe hanyar Ɗan Sadau duk Ko kara ka da ita sai an kama ka. Dan ka za mu ce dan bangar siyasa ne kai. Mu toshe hanyar Shinkafi, mu toshe hanyar Sokoto, mu toshe hanyar Tsafe, mu toshe wannan hanyar nan ta me ake ce mata, akwai ta daji nan da suke ake biyowa ta wajen Kyambarawa na huce kenan, mu toshe ta. Duk hanyar da za su zo da wasu makamai za mu tabbatar da mun halkar da jami'an tsaro da kwana an ɗauki a yaɓa ma gwamna Bello Matawalle da magoya bayan shi da kuma gwamnatin shi. Ba PDP mutum zai shiga ba, ko lema zai shiga ya zo, mun shirya da shi, mun shirya mashi. In zai je ya kira Jonathan da Obasanjo da duk ministocin Obasanjo da duk wani riƙe riƙe mulki cikin Obasanjo su zo, an shirya masu, muna jiran su. Su kira Jonathan ya taho, su kira Obasanjo ya taho, duk wanda zai kira su taho Zamfara. Zamfara da yadda Allah, Zamfara ta Matawalle ce 2023. Suna cewa shi chairman na PDP na jana ca sun yi shiri za su kafa gwamnati shekara ta 2023. In ba su kawo gwamnati ba jihar Zamfara, sai dai ƙara kawo gwamnati cikin ɗakin matati. Saboda haka ina mai turanci, is a welcome development. We want it and we are going to make sure that we fight them squarely, not through violence. Mun san yadda ake cin zaɓe jihar Zamfara. Su sun sani in ba a magu-magu jihar Zamfara wurin zaɓe, dan ni ban ba kowa kuɗi, kuma ban sayan ƙuri'a, kuma ban ba da cin hanci. Sun sani in ba a magu-magu wajen zaɓe, ƙarya suka yi, wallahi tallahi su kada APGA ma zaɓe 2015. Dan inda duk inda aka ta a nemi mutane 2019 mun nemi jama'a. Saboda haka sun san level na ƙaryan gwamnati, don sun san ba zaɓe suka ci ba. Ni na sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina da haƙiƙani kuma azumi garin kuma ina iya riƙe Qur'ani ya rantsuwa. 2015 wallahi tallahi da Mahmud Abdulaziz ya dawo gwamna. Ina da haƙiƙani dan na je da na gabatar gaban kotu. Ina da haƙiƙani Qur'ani ya zihi 60 an ka bani zai rantsuwa gaba ɗaya. Zaɓen dai gwamna, billahi allazi la ilaha illa huwa, rubuta da shi an kai. Ina da proof. Kuma na san dalilin da ya sa ni rantsuwa, musulmi nake kuma azumi nake cikin watan Ramadan. Wasu ruhunonin zaɓe da wasu mazaɓu gaba ɗaya, kusan mazaɓa 100 da kusan 30 babu resolution ɗinta, rubuta ta an kai, ƙarya ce. To a wani zai zo ya maka buɗe gaba ya ce to su zo, muna jiran su. Su zo, muna jiran su. We are waiting for them. We are set. Ka su sani in mutum zai zo ya conduct ɗin kanshi as a true citizen of this country, let him play full warrant of law and order. Failure to do that, he will dance his music. Duk kiɗin rawan da ka iya, to za a kiɗa ma shi. In kiɗin duma kaka so, in old school kaka so, duk abin da kake so, in ka zo kai rashin kunya, sai kuma zai yi dance your music. Ba za mu bari gwamna ya riƙe hannun shi ba ya zura musu idanu. Ba za mu bari ba. Muna cikin makusantan gwamna, muna cikin masu ba shawara. Za mu yi tsaye mu ga cewa ya exercise powers nashi kan duk wani tsagera wanda zai zo masa tsageranci. Sun san level ɗin da abin da Matawalle ke iya yi sadda yana dodon shi. To yanzu kusa yana iya ce maka ya koma sarkin musulmi. Sai welcome back, ya rebooting, ya refreshing, ya koma dodon shi na gaskiya. Alabashi a haɗu ga dodo ga wambai, a haɗu ƙarhe da ƙarhe, wuta ta yi falci, mu fuskanci su gani da sauran kwamandodinmu da a ƙasanmu. Shi ne kawai maganar PDP. Bature na cewa nothing mega, nothing mega, ba wani abu.
Raka taki gona ɗan jarida, kana ji ko? Ba wani tashi hankali, duk wanda ka shiga PDP ya daɗe bai shiga ba, muna jiran su. Kira ga al'ummar jihar Zamfara da a ci gaba da addu'a, a ci gaba da gwamna fata alheri a wannan wata mai alfarma wanda shi ne ya fi kowane albarka cikin watocin wata da muke da su a tsarin musulunci, a kalandar musulunci. Ina kira ga dukkan al'ummar jihar Zamfara, ba APC ba, a duk kowa da ya ma jihar Zamfara addu'a, a duk kowa da ya ma mai girma gwamna addu'a, domin idan ka tsine ma shugaba ya lalace, to kai ma za ka lalace. A ci gaba da yin fata alheri, a ci gaba da nema duk wasu maƙiyan jihar Zamfara addu'a. In masu shirya ne, Allah ya shirya su. In waɗanda ba shirya ne, Allah ka hi mu sani, ka san yadda ka yi da su. Ina kira ga 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara da goyon baya wannan 'yan uwanmu, abokananmu, siyasanmu da suka koma a jam'iyyar PDP. Wannan ba ƙaramar gagarumar nasara ba ce. Lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sha a zanna cikin masallaci a yi tsari, a yi mitin ga yadda za a fuskantar kafirai, wasu munafukan Allah su ɗan Ubayya su je suna zuwa suna bayyanar da sirri, suna munafici yadda za a yi a tackling Manzon Allah a wace wannan shiri da aka yi. To kaga zama da mugu ko munafiki ko maƙiyi cikin gida ba ƙaramin masifa ba ne. Amma in ka san da waje ne, to sai kai shirin duk yaƙin da za ka yi ka fuskance shi. Ni ina ganin ina kira ga 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, kada wanda ya tada hankali shi, sai dai mu Allah godiya da Allah ya raba mu da ɗayan tamani. Hasada yana su gane me ake ce ma ƙarhin Allah da kuma duk abin da Allah ya riga ya ce ya zamo, sai ya zamo, sai ya zamo. Duk wanda ya ce na jaya da wannan gwamnati, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba da Matawalle ka jaya ba, ba da Wamban Shinkafi ka jaya ba, da duk wani wanda a cikin gwamnati ko wanda a wajen gwamnati masoyin mai girma gwamnati ka jaya da shi, da Allah subhanahu wa ta'ala ake jayayya. Allah ya yi aya, ya kafa aya a faɗin jihar Zamfara, a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, yanda an ka san ƙarfin gwamnati, da me ake ce ma gwamnati, da me ake ce ma waɗanda ba su da tausayin talakawa, mulki suka sa gaba. Allah ya ikon shi da NG8 da mu 'yan wasu jama'i jaya, da Allah yake jaya. Ni ai lokacin da na yi tunga ina jaya da shi, muna nema, yana nema, ina nema. Amma da Allah ya bashi ne da ƙaddara Allah, na rungumi hukunci, muka zo muka zama abu guda. Shekara 19 ina jama'iyyata, ban taɓa yin mai gida ga siyasa kuma ban yin shi. Amma na zo bisa ga aƙida, bisa ga kuma yadda da hukuncin Allah, na zo na bi shi. Muka shiga jam'iyya, rana guda muka shiga APC tare da shi, tare muka yi wanka. To haka wannan shine yadda da hukuncin Allah, ba wai da hassada da ƙyashi ba, da baƙin ciki da a fasa ko a rasa. Ku zo ku ci gaba da faɗa shekara 3. Ban taɓa ganin 'yan baƙar hassada siyasa ba irin ta jihar Zamfara ba. Tsohon gwamna so biyu court na a sake bitar ƙarar da an ka yanke hukunci kan da sai jihar Zamfara, saboda ya kwashi kuɗin mutane ya rasa abin da zai yi da su. Kaga wannan rashin hankali ne da rashin tunani da rashin ban ma Allah iko. Aya, Allah ya kawo aya a jihar Kogi State. Ana cikin ƙidayar ƙuri'a, Prince Audu ya mutu. Leo ya ci gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ana rehearsal na gobe za a rantsar da shi Bayelsa, kotu ta yi hukunci. Yana bisa ana koya mai yadda aka parade. ADC shi wanda an ka ba shi kara kunnen shi ya ce, "Oga, there is bad news." Ya ce, "What happened?" Ya ce, "Court have sacked you."
As governor elect from Bayelsa State. Ya faɗi, ya faɗi haka, an karɓo shi, aka kaɗa shi mota, an kai gida da shi. An ka zo aka sa Hope Uzodinma gwamnan Imo State. PDP ta yi ta ɗai, AA ta yi ta biyu, APGA ta yi ta uku, ya na huɗu. Allah ya ƙara gwada aya ta da iko ne da ƙarfin mulkin shi. Ya ɗauko na huɗu ya ba Hope Uzodinma matsayin gwamnan Imo State. Duk kuɗin da an kashe Zamfara, ƙato bayan ƙato, hajjiya bayan hajjiya, Supreme Court, Higher Court, Court of Appeal, naira kusan miliyan 16,000. Allah ya ce Matawalle ya kaso ya bashi gwamna. Akwai ayoyi da dama. Gaidam Allah ya ce sai ya zama gwamna. Yana deputy ɗin Mamman Ali. Mamman Ali ya je check up America. Ya mutu an.